Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarima Saraki kashi na huɗu. Ci gaban Rumfar Bayi wanda marubuciya Khadija Bature Afrabai ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Saraki ya ɗauki cinyar kaza da ke cikin kwano ya miƙa Sadauki yana faɗin, ka kwantar da hankalinka ɗan uwa. Ni zan yi wa mai martaba bayanin komai. Sadauki ya jinjina kai kawai yana amsar kazar ya kai bakinsa. Dawowarsa kenan cikin sashensa yau, a yanda yake gani ba ƙaramin barci mai daɗi zai samu ba. Yana shiga ya wuce cikin ɗakinsa don rage kayan da ke jikinsa. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Shashshekar kukanta ya ringa ji tun yana sharewa yana hidimar gabansa har dai kukan ya dame shi ya ja tsaki. Miƙewa ya yana ƙarasawa wajen windo ɗinsa ya shiga dubawa don ganin ko waye zai zo har bayan ɗakinsa. Ya dinga yi masa wani kuka. Ga shi shi kam baya son hayaniya ko kaɗan. Yana leƙawa sai ya hango ta a zaune ta haɗe kai da gwiwa tana kuka gwanin ban tausayi. Numfashi ya ja don ya gane ko wace ce tun daga kayan da ke jikinta. To me ya saka ta kuka haka? Ya tambayi kansa. Fitowa ya yi waje ya samu cigari. Har zai sanar da shi akan ya je ya ɗauke masa ita daga wajen saboda tana damunsa, sai kuma ya fasa. Ya koma ya ɗauko alkyabbarsa mai nauyi ya saka, sannan ya sake fitowa ya yi bayan ɗakin nasa. Tsaye yana kallon ta daga inda take zaune a takure waje ɗaya. Rumana jikinta ne ya bata kamar ana kallonta, hakan ya sa ta yi saurin ɗago da kanta. Sai kuma suka haɗa ido da Yarima Saraki, ta ƙura masa ido tana mamakin ganinsa a wajen. Me kuma Sadauki yake yi a nan? Ta tambayi kanta. Saraki ya ƙarasa gabanta ya ce, me kike yi a nan? Ya yi maganar cikin yangarsa. Rumana ta yi saurin miƙewa tana faɗin, Allah ya huci zuciyarka. Dama sai ta shiga kame-kame tana goge hawayen da ke fuskarta. Abin da Saraki ya lura da shi shi ne sabuwar baiwa ce da ke fama da kaɗaici saboda rashin sabo da mutanen masarautar. Hannu ya ɗaga mata kawai Rumana kanta a ƙasa ta ce, ka yi haƙuri ranka shi daɗe. Idan har zamana a nan na dame ka, ban san da cewa sashenka ba ne wannan. Saraki ya yi shiru yana nazarinta, sai yake gani kamar a cikin irin tunanin da ya saba yi suke. Yunƙurawa ta yi don tafiya, ai kuwa ta ji ƙafarta ta riƙe sosai sanadiyyar tsugunawar da ta yi a kan ƙafa. Ihu ta saki tana riƙe ƙafar tata. Saraki dai da kallo yake binta, sai gani ya yi ta fashe da kuka. Yadda ta kwaɓe fuska sai gaba ɗaya ta burge shi. Ya ƙura mata ido yana kallo, Rumana ta ɗago tana kallon shi. Wato ɗazun da yake rabin ransa ce Muryu da shi ya sa ya yi yunƙurin duba mata ƙafarta. Amma yanzu da yake ita ce Rumana baiwarsu shi ne ya ƙyale ta ko oho. Haushi ya kama ta, ta sake yunƙurawa don ta wuce abinta. Sai kuwa ta ji ta tafi za ta faɗi saboda irin azabar da ta ji. Saraki ya yi saurin riƙo ta ta faɗo a kan shi. Ƙirjinsa ne ya shiga bugawa. Haka kuma a wajen Rumana ita ma ɗin haka lamarin yake. Ta zara ido tare da janyewa daga riƙon da ya yi mata, don a tunaninta ko shi ma yana jin irin faɗuwar gaban da take yi. Sake yunƙurin tafiya ta yi a wannan lokacin fusgota Saraki ya zaunar da ita kan dutsen da ta tashi. Rumana ta bi shi da kallo tana mamakinsa.
Gani ta yi ya kamo ƙafarta da babu nuna ƙyamatarta. Ya shiga jan ƙafar tana matsa ido saboda zafi. Har sai da ya tabbatar da cewa ƙafar ta saki sannan ya saki ƙafar ya miƙe tsaye. Gaba ɗaya Rumana ta ji ya burge ta, sam ba shi da girman kai da ƙyamatar bayinsa. Miƙewa ta yi tana faɗin, "Na gode sosai ranka shi daɗe, Allah ya baka abin da kake nema." Can cikin leɓensa ya amsa mata da amin kafin nan ya juya ya tafi. Rumana ta bi bayan shi tana sakin murmushi mai ƙayatarwa. Washegari Juwairiya da kanta ta saka Hanne ta je ta yi mata kiran Yarima Saraki. Shiryawa ya a cikin wani farin yadi, cigari ya shigo ya masa naɗi mai kyawun gaske, sannan bayi suka gabatar masa da kalacinsa ya ci ya fita zuwa amsa kiran umman tashi. Lokacin da ya shigo sashen, Batul ce tare da Zinatu suna yin kalacinsu. A tare suka gaishe da shi, ya amsa a sake yana tambaya su ko Umma na ciki. Zinatu ta sanar da shi tana ciki tana jiran shi. Da sallama ya shiga cikin uwar ɗakin Juwairiya da ke zaune a kan gadon. Ta juya tana kallon shi, fuskarta a sake ta amsa gaisuwar tashi. Zama ya yi a ƙasa kusa da inda take gaishe ta a natse. Ta amsa da lafiya ƙalau Yarima, ka tashi lafiya? Ya gyaɗa kai yana cewa lafiya lau Umma. Murmushi ta sake kafin ta ce, to albishirinka. Yarima ya ɗago yana kallon ta ta ce ka amsa mana ko duk muskilancin ne kake ji kuma a kaina shi ne ba za ka amsa ba. Yarima ya saki murmushi kafin ya ce gora Umma, ina jinki. Juwairiya ta kamo hannunsa ta riƙe. Jiya da daddare mai martaba yake sanar da ni Maryuda ta amince da kai. Gabansa ne ya faɗi ya yi saurin kallon Umman yana faɗin ta amince da ni. Juwairiya ta ce ƙwarai kuwa, da gaske? Ta shafa fuskarsa, ai babu ɗiyar da za ta ga kyakkyawan ɗana mai cike da kamala ta ƙi amincewa da shi. Ta amince da kai, sannan za su koma ƙasarsu zuwa ƙarshen watan nan sai a ɗaura auren naku. Don mai martaba da mahaifinta na har sun gama shirya komai ma. Gaba ɗaya zufa ce ta shiga keto mishi. Yanzu ya za su yi kenan? Juwairiya ta ce, sannan mai martaba ya ce na sanar da ku kai da ɗan uwanka ku same su a can fada don ka yi sallama da Sarki Abdullah. Gaba ɗaya hankalin Saraki ya tashi, Juwairiya na lura da irin yanayin da ya shiga. Hannu ta sa ta ɗago da fuskarsa tana ƙare masa kallo, idanuwansa a ƙasa gaba ɗaya ya kasa haɗa ido ma da ita. Saraki, ta kira sunan shi ya amsa da na'am Umma. Akwai wata matsala ne? Ka sanar da ni. Hawaye ne suka cika masa ido, ya ɗago da idanuwansa da suka fara canja launi. Ya kalle ta. Juwairiya ta girgiza masa kai, ka faɗa min Saraki. Na san dole akwai abin da ke damunka tunda aka yi maka maganar auren nan. Saraki ya ja numfashi ya ce, Umma, ban fahimci dalilin da ya saka mai martaba yake ta ƙoƙarin haɗa ni aure da wata yarinya ba yanzu. Ko kun manta da ciwon da ke gare ni ne? Kun manta matsalar da ke fama da ita ne? Ko kun manta da abin da ya faru da Salma shekarun da suka wuce a ɗakin cikin da ke gare ni? Juwairiya ta ji gabanta ya faɗi, tabbas ba su manta da irin tashin hankalin da suke ciki ba na rashin samun lafiyar Saraki ba. Kallonsa kawai take yi zuciyarta cike da tausayin ɗan nata. Ta rasa dalilin da ya sa Amale yake son haɗa auren Saraki da Maryuda. Ta yi masa magana a kan ya haɗa ta da Sadauki amma ya ƙi ya saurare ta. Hannunsa ta riƙe tana faɗin Saraki, ka kwantar da hankalinka. Na san da cewa ba ka da cikakkiyar lafiya amma kada abin da ya faru da Salma ya ringa saka ka a cikin damuwa.
Za mu nema maka magani ko a ƙasar Sin ne, kana ji na? Saraki ya gyaɗa kai kafin nan ya sake matse hannunta ya ce, Umma, dama ni da Sadauki ne muka yi wata shawara. Ya faɗa mata komai dangane da zuwan Sadauki wajen Maryuda. Hankalin Juwairiya ne ya tashi, ta ma rasa mai za ta ce da shi. Saraki ya narkar da murya ya shiga ba ta haƙuri. Juwairiya ta fahimci ɗanta sosai, don haka ne ma ta shafa kansa tana faɗin, to shi kenan. Ka kwantar da hankalinka tunda na tabbata Amale bai fayyace musu ko wane ne a cikinku zai haɗa auren da shi ba. Kaga komai ya zo mana a sauƙaƙe. Don haka bari na je na sanar da shi halin da ake ciki tun kafin ya fita zuwa fada. Saraki ya sauke ajiyar zuciya ya ce, godiya nake ranki ya daɗe. Ta kai masa dukan wasa kafin ta ci. Jiya na samu saƙo daga ƙasar Kanon Dabo. Mai martaba ya ce na miƙa masa gaisuwarka zuwa gare ku. Saraki ya murmushi ya ce, muna amsawa sosai, Allah ya ƙara masa nisan kwana. Juwairiya ta miƙe tana faɗin, amin, bari na je na samu amalan. Tana fita Saraki ya miƙe don ficewa daga ɗakin shi ma. Har ya kawo bakin ƙofa sai cin karo suka yi. Kwanon da ke hannunta ya faɗi, a tsorace ta ɗago don ganin ko waye ta ci karo da shi. A tunaninta ko Gimbiya Juwairiya ce. Ɗagowar da ta yi da ƙarfi ya sa suka sake cin wani karon a tare, duk suka ja baya da sauri suna kallon junansu. Sadauki, Rumana ta faɗi sunansa tana ƙare masa kallo. Ya yi mata kyau sosai. Shi kuwa Saraki kallo ɗaya ya mata ta yi saurin zubewa a ƙasa tana neman afuwar shi. Dukawa ya shi ma, Rumana ta bi shi da kallo cike da mamaki, me yake shirin yi? Gani ta ya sa hannu ya ɗauke kwanon da ke kan kafaɗarsa, da ke kan ƙafarsa, sannan ya miƙe ya wuce. Numfashi ta saki ta kwashe duk abin da ya zube sannan ita ma ta fice. A can sashen mai martaba Sarki Jalal kuwa faɗa sosai yake yi jin abin da su Yarima suka yi mishi. Juwairiya sosai ta dage wajen ba shi haƙuri sannan take sake nuna masa abin da suka yi ba laifi ba ne, tunda dai shi Saraki ba shi da isasshiyar lafiya. Da ƙyar dai Jalal ya amince. Shiryawa ya nufi fada inda ya tarar da Sarki Abdallah da iyalansa suna jiran su yi musu sallama. Yana shiga dogarai suka shiga yi masa kirari. Wajen zamansa ya ƙarasa ya zauna sannan suka fara gaisawa da Sarki Abdallah. Maryuda da mahaifiyarta na gefe haka ma su duka iyalan Sarki Jalal, amma ban da 'yan biyu wato Saraki da Sadauki kenan. Juwairiya ce ta saka jakadiya ta je ta yi kiransu don su kawai ake jira. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga su sun shigo. Maryuda ta saki baki tana kallon ikon Allah. To a cikinsu wane ne mijin nata? Kallonsu take yi saboda tsabar kamannin da suka yi mata. Tsawonsu ne kawai ya bambanta don kuwa Saraki ya fi Sadauki tsayi. Har suka ƙarasa gaban mai martaba suka miƙa gaisuwarsu, Maryuda na faman kallonsu. Sarki Jalal ne ya nuna Sadauki yana gabatar musu da shi a matsayin ɗansa wanda kuma yake sha'awar haɗa zumunci mai ƙarfi da su. Sadauki gaba ɗaya hankalinsa ya ƙi kwanciya da wannan taimakon da yake shirin yi wa ɗan uwansa. Saraki kuwa murna ya yi sosai, ya yi kamar an sauke mishi wani gundumemen dutse daga kanshi. Ya kalli Juwairiya suka sakar wa juna murmushi. Sarki Abdallah ya yi farin ciki sosai, a nan aka saka ranar biki nan da wata ɗaya mai zuwa. Addu'a aka yi kafin daga bisani Gimbiya Khadija ta umarci jakadiya da ta shiga da su Maryuda da Sadauki ɗakin gaisawa da baƙi don su yi sallama. Lokacin da suka shiga daga ciki Maryuda gaba ɗaya mamaki ne ya cika ta.
Bata taɓa tsammanin cewa shi ɗin 'yan biyu ba ne. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, ta ga hankalinsa ma gaba ɗaya baya wajen. Zaune yake kawai ya yi shiru. Ashe ku 'yan biyu ne. Magana da ta yi ne ya sa shi ɗagowa ɗan firgice ya kalle ta. Don sam ya manta ina yake. Murmushi ya ɗan ƙaƙalo ya ce, mu 'yan biyu ne, ni da ɗan uwana Saraki. Jinjina kai Maryuda ta yi ta ce, amma kuma kuna kama da yawa. Allah ya sa na ringa gane ku bayan aurenmu. Sadauki ya ɗan ji abin bambara kwai, wai aurensu. Ya kai shiru, ko baka ji daɗi ba ne? Sadauki ya girgiza kai, za ki gane mu mana, kada ki damu, zan nuna miki sirrin da ake gane mu. Maryuda ta yi murmushi tana faɗin, to shi kenan, na gode. Miƙewa ya ce, mu je ko na san mu ake jira a waje. Gyaɗa masa kai ta yi suka fito a tare. A lokacin gaba ɗaya kowa yana waje, su ɗin kuwa ake jira. Saraki na ganin su a tare ya saki murmushi, don sai yanzu hankalinsa ya ɗan kwanta. Ganin kamar ɗan uwan nasa ya fara son yarinyar. Addu'a aka yi kafin suka wuce cike da kewar masarautar. Don Sarki Jalal ba ƙaramin tsaraba ya shirya masu ba. Bayan kwana 2 Saraki na zaune a cikin kogin mai martaba yana shan iska, haɗe da ɗan cin ɗanyen dabino, don yana cikin abubuwan da yake matuƙar sha'awa. Cigari ne a gefensa zaune sun yi shiru, ba ka jin komai sai kukan tsuntsaye. Bayi ne suka shiga ɗan share wajen sanadiyyar ganyayyaki da suka zubo suka ɓata wajen. Kowacce ta shigo sai ta kalli gefen da Saraki yake a zaune, ba ƙaramin burge su yake yi ba yadda ba shi da hayaniya ko kaɗan, shi kuma kyakkyawa. Rumana na shigowa ciki ta ware ido tana ƙarewa wajen kallo, lallai an kashe dukiya a nan. Gaba ɗaya tsarin wajen ya ɗauke hankalinta har ba ta ma lura da su Saraki da ke wajen ba. Wata baiwa ce ta zo ta yi kiranta a kan sun share, ita ta je ta kwashe sharar za su wuce. Gyaɗa kai ta yi kawai kafin ta ƙarasa wajen sharar don kwashewa. Saraki idanuwansa a lumshe, Cigari ya ɗauki uzuri a wajensa a kan zai je ya dawo. Saraki ya gyaɗa masa kai kawai. Rumana na ƙoƙarin kwashe sharar sai hango shi ta yi a kishingiɗe kamar mai bacci. Zaro idanu ta yi tana mamakin ganinsa a wajen. Ya aka yi yake kwance a nan bacin bayi har shigowa suka yi suka yi shara, shi dai babu ruwansa. Ta ɗan murmusa, shi ya sa yake burge ni. Kasa ɗauke ido ta yi daga kan shi. Gaba ɗaya ta rasa mai yasa zuciyarta ke zuga ta a kan ta je kusa da shi ta gan shi sosai. Miƙewa ta yi tsaye ta shiga lallaɓawa tana sanda har ta kai wajen da yake. Fuskarsa ta shiga ƙarewa kallo, girar idonsa mai tsayi, hancinsa dogo, ga ɗan bakinsa ƙarami. Ta lumshe ido tana tunani, sai dai fa ta ringa ganin shi a haka tunda ya fi ƙarfinta, ya wuce ajin baiwa kamar ta. Hawaye ne suka ciko mata ido tana ta hirarsu ta jiya da Hanne, inda take faɗa mata aurensa da Maryuda nan da wata ɗaya. Wani abu ne ya tokare mata maƙoshi, da a ce ita ma ba baiwa ba ce, da za ta iya saka ran za ta same shi. Miƙewa ta yi da sauri don wucewa daga wajen. Duk kada ya tashi ya ganta, ai kuwa wajen sauri ta take zaninta ta tafi za ta faɗi, kuma tabbas ta san a kansa za ta faɗo. Wani irin ihu ta saki, Saraki ya buɗe idonsa da sauri don duk tsayuwar da take yi a wajen yana jin ta. Da saurinsa ya sa hannu ya taro ta, ta faɗo a kan hannayen shi. Numfashi kawai ta suke saukewa, ƙirjinta na bugawa saboda tsabar tsoron da ta shiga.
Kallon junansu kawai suke yi, kowannensu da irin tunanin da ke yawo a cikin zuciyarsa. Sakin ta yi ta yi saurin gyara tsayuwarta tana ɓoye kanta. Gaba ɗaya kunya da tsoron hukuncin da zai yi mata duk suka lulluɓe ta. Saraki ya shafa gashin kansa ya ce, "Me kike yi a nan?" Rumana duk ta rikice ta rasa me za ta ce da shi. Zubewa ta yi ƙasa tana faɗin, "Allah ya huci zuciyarka yallaɓai. Dama shara ce nake kwashewa, shi ne na ga kamar ƙwaro zai hau maka jiki na zo na cire maka shi." Saraki ya jinjina kai kawai yana mamakin irin ƙaryar da ta shirga masa. Da sauri ta miƙe ta wajen shararta tana kwashewa, hannunta kan babu abin da yake sai rawa. Saraki da ke kallon ta ya juyar da kai yana sakin murmushi. Gimbiya Juwairiya ta kalli Hanne hankalinta a matuƙar tashe ta ce, "Hanne, ina fata duk kin shirya mana abin da za mu buƙata ko? An samo rubutun daga wajen malam." Hanne ta ce, "Na shirya komai ranki ya daɗe. Na tura Rumana ta amso ɗazu. Ki kwantar da hankalinki, na tabbatar Allah zai ba wa Yarima lafiya." Juwairiya ta girgiza tana faɗin, "Yanzu fi sabilillahi Hanne, a ce duk inda wata ya kai tsakiya sai yaron nan ya ɗanɗani irin wannan azabar. Na rasa wani irin ciwo ne wannan." Sadauki ne ya shigo falon da sallama, shi ɗin ma kallo ɗaya za ka yi mishi ka fahimci yana cikin damuwa. Zama ya a kusa da Juwairiya yana faɗin, "Umma, ki kwantar da hankalinki. Yanzu na dawo daga sashensa, lafiyarsa ƙalau, har ma fira muka ɗan yi." Juwairiya ta ja numfashi ta ce, "Sadauki, kana ganin yau zai kwana lafiya ne?" Sadauki ya rasa amsar da zai bata. Jakadiya ce ta yi sallama ta shigo. Juwairiya ta ce, "Ya dai jakadiya?" Jakadiya ta ce, "Dama mai martaba ne ya ce na kawo miki wannan. Wasiƙa ce." Jakadiya ta miƙa Hanne. Hanne ta amsa ta miƙa Juwairiya cike da ladabi. Buɗewa ta yi ta karanta, murmushi ta saki tana gode wa Allah da ya mallaka mata miji kamar Jalal. Wato ya san yau dole hankalinta ya tashi, shi ya sa ya aiko mata da wannan wasiƙar. Sadauki ta kalla kafin ta ce, "Idan dare ya raba tsakiya sai mu je sashensa don mu kula da shi." Sadauki ya ɗaga kai yana tausayawa rayuwar ɗan uwansa. Yana kwance a kan gado sa ya sha gyara, sai ƙamshi mai sanyi ne ke ratsa shi ta ko'ina. Juye-juye kawai yake yi yana jin bugun ƙirjinsa na ninkuwa. Ya san cewa yau ne tsakiyar wata kuma yau ne aljanun da suke zuwa su dame shi za su zo. Ba zai taɓa manta irin waɗannan daren ba. Addu'a kawai ke fita daga leɓen shi, ya ƙudundune a waje ɗaya sai jin shigowar ummansa ya yi da ɗan uwansa tare da Hanne. Ko kallon su kasa yi ya yi don yadda yake ji a jikinsa kamar ba nashi ba. Cigari ne ya shigo ɗakin ɗauke da igiya, ya kalli Sadauki ya ce, "Ranka shi daɗe, ga shi." Sadauki ya amsa yana ƙarasa wajen Saraki ya riƙo hannunsa ya ɗaure, sannan ya ɗaure ƙafafuwansa. Juwairiya hawaye ne kawai ke fita daga cikin idonta. Hanne ta ajiye kwanon ruwan addu'ar da suka amso daga gidan liman. Cigari ya ɗauka ya shiga shafe jikin Saraki yana jin tausayinsa har cikin ransa. Suna nan zaune suna ta tofa masa addu'o'i, sai gani suka yi ya shiga fuske-fuske kamar yadda ya saba a kullum idan har aljanin zai taɓa shi. Da ƙarfi ya fusge ɗaurin da suka yi mishi ya miƙe tsaye da ƙarfinsa, fuskar nan tashi abin tsoro. Cigari da Sadauki ne suka rirriƙe shi don ba sa so ya samu damar fita daga cikin ɗakin. Da wani irin ƙarfi duk ya ture su ya yi waje da gudunsa. Da wani irin ƙarfi duk ya ture su ya yi waje da gudunsa. Wani irin kuka mai ƙarfi Juwairiya ta saki. Sadauki kansa kukan yake yi, da sauri suka bi bayan shi. Shi da Cigari, Hanne da Juwairiya na biye da su.
Ko da suka fito, abin mamaki babu shi, ya ɓace musu ɓat, babu ko alamar takunsa. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Yarima Saraki ci gaban rumfar bayi, wanda Khadija Bature Afrabai ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.